Muna kira 'yan siyasa su sani, masu neman mulki da 'yan daba nan kariya suke, ba mulki suke so ba, kansu suke so. Ba zai taɓa yi ba mutum da ya zo ya tadda Najeriya da wannan zuba da gini, da wanda ba su kan da suke tare da halin da ake ciki, kana so ka gyara kuma ka bari 'ya'yan mutane. Tun jiya da shekaran jiya Kano suka ce yakin Badar muke. 'Yan sanda suna kokarinsu, amma 'yan siyasa tun da suna da iko, 'yan dabban su sare mutane, a ji a kwaso 'ya'yan a zo. An fito da bindigogi, bindiga, yakin mai muke. Ya za ka ce ka so kana son ka yi mulki, ka kawo zaman lafiya, ga sace-sace a kauyuka, ga sace bani adam. Tun da Allah ya ce mu ana sata, ban taba ji a tarihi ana sace dan adam ba na gida yanzu ba. A sace dan adam a sai da shi kamar kaji. Duk irin wannan ake ciki. Ya mutum da ya zo yana so ya gyara wannan ƙasar, zai bar 'yan daba suna ta dukan jama'a, suna ta 'ya'yan mutane. Shekaran jiya na sa almajirai na suka tara kan 'yan daban nan masa ba kama mutum 500 suka shirya su. Mun gan wani ya ce, "Malam, abinci aka bashi." Ya ce da mun je kiran ku muka zo, ɗin nan ya lalace, duk ciwo kamar farfadiya. Ya ce mun ji kiran ku ne don mu zo mu ji, dama za mu je sare-sare. Abu zai baka tosai, abinci ka bashi je ci, sake dawo ya karɓa. ‘Ya'yan mutane ne fa, ‘ya'yan talakawa ne, iyayen ba su da shi. Ku mai da su kaji a ta kashe juna. ‘Ya'yanku suna Birtaniya, ‘ya'yanku suna gyan motoci Abuja. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Duk mutum da yake da annu zuba da gini da ziga ‘yan dabba da jiji da kai cewa shi ma dan siyasa ne, ya isa ita ka uban kowa, shi Allah ba ruwansa. Shi ya bari ka gama wannan, shi ranar da ya kama ka bayan za ka yi kamar tara kuɗin haram ne. Yadda kake tara kuɗin haram, Allah ba zai ce shi ka tara ka goshi ka yi komai, shi ya ƙyale ka. Yayin da rayuwar ƙarshe zo, ba ka jin daɗin ruwan sanyi, ba ka jin daɗin cin kwai, ba dankali, ba ka jin daɗin mace, ba kana nan, shi karɓi rai isa maka bakin ciki. Kuɗi na nan ka tara, duk abin da ake kira daji bawa shi, shi ya karɓi rai. Ka tabbatar kuɗin ba naka ba ne, haram ne. Ya za a yi ku tara yara suna ta kashe mutane da neman mulki? Turai da ka karbo democracy nan, Turai an zuba da wannan ginin, kai kanka ba za ka saya a ci a zaɓe ka ba. Suna da yanci, amma ya za a zuba bani adam? Kaga yadda ake kashe mutane, an sa wani an kashe matashi. Walala wannan matashin zai iya saya shugaban kasa, zai zama liman, zai zama, an kashe shi kashe kare. Rai da kuke gani ba sai da aka saka shi ba, to ba dalilin zaka fito da shi. Wanda ya sa kayansa shi sai da zai fito da shi. Ku te faɗa wala yan kwayan da aka tara su shekaran jiya, tun safe da yamma zaka zuba da awayen kana jin kalmomin da suke faɗa. Inda kuma kuna tara su haka suna faɗa abubuwa. Mun kikira malamai da masu kula da waɗannan abubuwan, amma kamar ka ce kamar kowa ya yarda da ƙwaya ne, ka samu wanda zai taimake kuma hukuma, wani izo ya ce, "To ya kuke tara su? Ku zo mu sai yadda za mu yi a tallafa da ra'ayi da abubuwa." Ba shi ne gaban su ba. Kuɗi, kuɗi, a samu kuɗi. Kuɗin da kuke gani aka raka lawa kuɗin, ba haka yake ba. Rayuwa ba haka yake ba, rayuwa ba haka yake ba. Matsayin mu ba ɗaya ba ne, ba wanda zai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sa yadda suka gaji duniya, suka bar duniya. Amma kuma mu ce hankali bai sa duniya gaba. Abin nan kashe-kashen da ake yi, su sani duk wanda yake da annu kashi dan adam zai gan shi. Sai na Umar ya ce Da na tabbatar da mutanen Yaman baki ɗaya Sana'a suna da annu kashe mutum, na kashe su baki ɗaya. Rai musulmi daban yake. An fara siyasa kenan, shi zuba da gini. Kun sami yara a araha, yara masu albarka, yara masu hankali, ‘ya'yan talakawa, ba za ku taimaka musu ba. Shi ku dan ba su in ƙwaya su sha. Shi ka gan su ranar mun tara su, da maza da mata, suka zuba da awaye. Me yasa ba ku so yaran su zama mutane? Har alfahari ake yi 'yan siyasa nan. In kun yarda za mu ci, in ba ku yarda za mu ci. Eh, Allah da yake mulki hannunsa yake. Ba alfahari da takama ba naku ba ne. Kuma Allah zai iya baka abu gyarbe ka. Wallahi zai baka kuma gyarbe ka, ba yanda za a yi. Da muna gaya maku matasa, zamana a ringa gyawo masu wanda Allah ya gyara musu da ƙwaya nan, a nuna masu karatu, musamman karatun Qur'ani, shi zai shirye su. Samu karatun Qur'ani su zama mutane, ya zama masa alheri duniya da lahira. Kagan ziyara kenan na mutum ya je ziyara dan uwansa, akwai lada da yawa. Yanzu muna nan ma mutum ya san dan uwansa ba shi lafiya, ba zai damu ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo yake kai ziyara dan uwansa. Ban sai duniya yanzu, yanzu kana neman naira 100 ma, komai kudinka, in kana suka je wuta kuɗin babu, ya zaka yi da kanka? Ko ya zama fakiri, Allah dole. Kana zaune ka yadda ba ka yadda ba, kamar makaho ne, ba yadda za ka yi. Eh, ba zai yi ba. Da tunanin kowa da ya yi tunaninsa. Amma Allah ya fahimta da su, ya fahimta da su.